Alamomi wato ainihin da suke nuna cewa ko kuma da za su faru da mutum wanda suke nuna cewa kambun baka ya kama mutum. Kamar yadda muka faɗa a wato ainihin bayanin farko cewa akwai alamomi waɗanda malamai suka zayyana ko kuma suka lissafa waɗanda suke nuna cewa lallai kambun baka wato ainihin ya kama mutum. Na daga cikin alaman da za a gane cewa kambun baka ya kama mutum shine suka ce wato ainihin rashin lafiya kai tsaye. Kawai a samu mutum ya faɗi kai tsaye ba tare da wani dalili ba, ba a san shi da hawan jini ba, ba a san shi da ciwon zuciya ba, ba a san shi da wata cuta ba wadda take iya buge shi kai tsaye, sai a ga ya faɗi kai tsaye ya kama rashin lafiya, kuma rashin lafiya mai tsanani. Wannan alama ce da take nuna cewa wato ainihin kambun baka ne. Amma malamai sun yi gargaɗi, waɗannan malaman sun yi gargaɗin cewa a tsaya a lura, a bincika, a tantance kafin a ɗora abin zuwa ga ainu, ko kuma in ce kambun baka, kafin a ɗora shi cewa zuwa ga kambun baka, domin sihiri yana sa haka, matsalan aljani ma tana sa haka. Kaga ashe abu ne yake buƙatar bincike da kuma nazari na wato ainihin masana. Daga cikin alamun da suke nuna cewa kambun baka ya kama mutum, wato akwai ciwon zuciya ba tare da wani dalili ba. Zuciyar mutum ta riƙa bugawa ko kuma ta riƙa zafi babu wani dalili haka kawai. Wannan yana nuna cewa wato ainihin alamun kambun baka ya kama mutum, musamman ma idan wato ainihin ciwon zuciyan ya haɗu da matsanancin ciwon kai. To lallai wannan alama ce mai ƙarfi da take nuna cewa wato ainihin kambun baka ya kama mutum. Suka ce ko kuma wato kasala ba tare da aiki ba, haka nan mutum ya yi bacci ya huta ko kuma bai yi wani aiki na wahala ba, amma ya riƙa jin kasala ko kuma raunin jiki. Wato ainihin mutum ya riƙa jin jikin shi ya yi rauni, rauni mai tsanani, ko canjin lafiya kwatsam haka nan kawai, wato ainihin ba tare da wasu alamu ba. Mutum yana bacci, mutum yana farkawa daga bacci sai ya ji tsananin zazzaɓi haka kawai, ba tare da ƙila ya samu issue na malaria ba ko kuma wani abu makamancin haka. Haka kawai zazzaɓi ya kama shi kai tsaye, kuma zazzaɓin mai zafi, tare da cewa malaria ko typhoid ko wani abu makamancin haka in za su kama ka sukan yi fara ne a hankali a hankali har abin ya yi tsanani. To shi alamun kambun baka yana da bambanci, cewa abin kawai zai zo kai tsaye ne, kai tsaye lokaci ɗaya, sai a ɗauka mutum ma mutuwa zai yi. Wato yana daga cikin wato ainihin alamun kambun baka. Sannan wato ainihin akwai alamu da yake nuna cewa kambun baka ya kama mutum na gaba shine wato ainihin canjin rayuwa kwatsam haka kawai. Wato ainihin mutum ne aka sani mai kuɗi ko mai arziki, kawai sai a ga lokaci ɗaya dukiyar tana ta tafiya, can kamfanin sun riƙe mai kuɗi, can kamfanin sun cuce shi, wannan ɗan kasuwan ya cuce shi, wannan ya ha'ince shi, wannan ya zambace shi, kai tsaye lokaci ɗaya. Ba wai wani sai a hankali ba, wani tare da wani ɗaukar lokaci ba, a'a, lokaci ɗaya sai a ga dukiyan kawai ta lalace, ta ƙare, a rasa ma ya akai. Wani a ce rariyan hannu, wani a ce an mai sihiri ne ko waye. To tana iya ɗaukar sihirin, kuma yana iya ɗaukar wato ainihin abin da ya shafi kambun baka, ko kuma matsaloli su tasa mutum a lokaci ɗaya. Ƙila rushewan gida ta kama mutum, masu bashi su taso shi gaba, iyalai, matsalolin iyali su tasa mutum, wato ainihin mutane su taso ka gaba haka kawai ba dalili. To alamu ne na cewa wato ainihin kambun baka ya kama mutum, ko kuma wato ainihin kambun baka ya yi tasiri a jikin mutum. Sannan akwai rashin lafiyar iyali, wato mata ko ɗa su kamu da wani rashin lafiya a kasa gane wani irin rashin lafiya ne. Duk abin da za a yi, an je asibiti an auna, yau a ce kaza, gobe a ce kaza, jibi a ce kaza, ba a samu wani specific cuta guda ɗaya ba, kuma kullum rashin lafiyan yana kamuwa. Ko kuma rashin lafiyan yau wane ya yi zazzaɓi mai tsanani, jibi sai ka ga ɗayan yaron ya kama, gata kuma sai ka ga wani ne ya kama, jitta kuma sai ka ga haka. Rashin lafiyan ta rotating a tsakanin iyali, kuma rashin lafiyan babu dalili, wato yana daga cikin alamun da suke nuna cewa wato ainihin kambun baka ya kama mutum. Ko kuma wato a ga ƙiyayya ta faru tsakanin Mutane guda biyu ko wasu masoya guda biyu ko wasu aminai guda biyu, haka kawai lokaci ɗaya, ba faɗa ba komi, ƙiyayya sai ta kamu, sai ta faru tsakaninsu. To wato ainihin yana nuna yana iya ɗaukar kambun baka, ko da tsakanin ma'aurata ne, ko kuma rashin fahimtar juna ta zo ta faru, wato yana iya ɗaukar wato ainihin kambun baka. Uwa uba kuma wato ainihin abin da ya shafi lalacewan dukiya lokaci ɗaya, musamman idan lalacewan dukiyan ya zo da yabo. Misali, mutum ne yake da gida, ya gina gida mai kyau, sai aka zo aka yi ta yabo, ana ta yabo, kai gidan yayi kyau, yayi kaza, yayi kaza. Kawai shikenan cikin sati ɗaya sai a ga gidan ya fara lalacewa, ya fara rushewa, ɓarayi sun fara shiga, yau su shiga, gobe su shiga, jibi su shiga, haka. Ko kuma mota ce mutum yake da ita, a zo a yi ta yabon wannan mota, a yi ta yabon wannan motan, shikenan kawai sai wato ainihin a samu wannan motan ta fara lalacewa. Can ƙila ta yi haɗari, ko yau batiri ya mutu, gobe wuta ta lalace, jibi kaza ya haka kullum wannan motan ta zama ba wato ainihin zaman lafiya. Ko kuma mutum aure ne yayi na matar shi, matar ta zama mutumiyar kirki ko kuma kyakkyawa ko wani abu makamancin haka, sai a yi ta yabon wannan matan, kawai sai a ga wannan matan ta fara lalacewa, sai a ga auren ƙila a ƙarshe auren ya zo ya lalace. Wannan alamu ne da suke nuna wato ainihin cewa kambun baka ya kama mutum. Allah ya tsare mu. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan yi bayani game da wato ainihin yanda za a ɗauki mataki ko kuma yanda za a kare kai daga kambun baka, ko kuma abin da shi mai kambun baka zai yi idan ya fahimci cewa yana da kambun baka, da kuma wato ainihin alamun da za su faru ko alamun da suke nuna cewa kana ɗauke da kambun baka. To in wannan alamu sun tabbata a kanka, sai ka yi taka tsantsan da kuma wato ainihin kama bakinka wajen yabo ko kuma mugun.